Duk da bayan sun tayi suna ta kitsa mu gada zare da yawa, suna ɗaukan mutane, suna ba su kuɗi, suna ba su horo, suna ba su bayanai da taurarin ɗan adam don su kawo mana hare-hare a cikin ƙasashen. In ka ɗauki wagga rana ta yau ta 26 ga watan Juli na 2023 zuwa yau 26, ina ga rana ce mai muhimmanci ga illahirin 'yan Nijar, rana ce mai muhimmanci ga illahirin ƙasa ta US, rana ce mai muhimmanci ga illahirin ɗan Afirka wanda ya san tahiyar duniya ta yanzu, wanda ya san kuma menene gwagwarmaya, wanda ya san menene ya kamata a yi don ƙasashenmu na Afirka sai ta daga cikin ƙangin da suke. Shi yasa ga rana muke tashi muke wasu aikace-aikace da sauransu don mu raya ta. Na farko mu a matsayinmu na 'yan Sondo shine muka kira al'umma suka hito da fifi da fifi yau suka ba da jini a nan babban likita ta birnin Damagaram. Wanda haka nan kuma mun shirya wata babban muhawara da za mu yi cikin sati insha Allahu. Akwai gwarzayenmu na Afirka za a kalle su, za mu tsaya mu tattauna fuskan abin da ke wakana, abin da suka yi na ƙoƙari, kuma in Allah ya yarda za mu tattauna tsakaninmu matasa mu ga menene ya kamata mu mu ƙara ga irin jan ƙoƙarin da suka yi don ya zama cewa ƙasashenmu na Afirka sun samu 'yancinsu na keke da keke. Abu na gaba shine magana sojoji da suke bisa mulki tun shekara 3 da suka wuce. Mutane da yawa za su aza cewa kamar wani irin ayyuka ne aka yi. Ina ga duk wanda ke cikin Nijar ya san an yi ayyuka, sai dai kuma wanda ya riga ya rihe idon shi kaga ai sai ya so ya buɗa. Wanda kuma ya daɗa kunne shi ko in ce kunnuwan shi kuma shi ma sai in ya so ya ji zai ji. Kuma wannan ba wanda za ka yi da shi. Amma a duka fanni in ka ɗauka na farko fannin tsaro da ake fama da shi yau sojoji a juyansu sun kama hannun tsaro, sun kama tsaro da hannu biyu, musamman in ka diba ga yadda aka yi jan ƙoƙari gaba ɗaya da al'ummar Nijar aka koyi wannan, aka kori wannan sojawa ko in ce sojawa na turawa da ke jirgi a nan ƙasa. Wanda wannan soja mun san da gudunmawarsu ne da haɗin kansu ne duk wani ta'addanci aka shirya shi kuma yake haɓaka tun shekaru shekaru da suka wuce wajen shekara 10. Kenan wannan turawa aka kore su daga nan kuma zau wannan sojoji ne aka kore su. Abin da ɗan Nijar bai taɓa tsammani ba. Dukkan ma wani bana Afirki ba zai taɓa tsammanin wannan abin zai yi ba yadda suka zo suka zamana suka kalkace wurin. Bayan haka nan sai ya zama cewa tsaronmu ya dawo daga hannunmu. Duk da bayan sun tayi suna ta kitsa mu gada zare da yawa, suna ɗaukan mutane, suna ba su kuɗi, suna ba su horo, suna ba su bayanai da taurarin ɗan adam don su kawo mana hare-hare a cikin ƙasashen. Amma sojojin ba su taɓa sha baya ba gaban wannan mutanen da suke turawa. Kuma sai ya zama cewa duk abin da ya shafi makami wanda ya kamata sojojin Nijar su hita bakin daga su yaƙi 'yan ta'adda suna da shi. Kuma wannan sojojin sun ba su wannan makami. Duk jirgin da ya kamata a tashi sama a je a yi yaƙi, alkota ne, na leƙen sirri ne, mara tuƙi ne, duka wannan jiragen ba abin da yau Nijar bata mallaka wa nata. Da can kau babu ko akwai kaɗan ne kuma ba a bari mu amfanin da su yadda muke so. Kenan kaga duka wannan abu ne na ci gaban lokacin da aka ce kai ne zaka tsare kanka. Ba wani ba ne ke baka oda ya ce ka kai kaza, ka kata da jirgi lokaci kaza, ka kai kaza. Wannan abu ne mai muhimmanci abin da ya shafi tsaro. 'Yan Nijar lalle ana kawo hare-hare kuma sojojinmu suna bakin ƙoƙarinsu su ci gana ba wata rana kuma ana rasa rayuka. Abu ne wanda suka yi niyya so suke sai sun durƙusar da mu, sun gwada mu da kuskure ne muka yi da muke neman za mu samu 'yancin kai. Kamar yadda suka shama wasu shugabanni na Afirka ba, kuma insha Allah gaban ba su samu nasara ba. Wannan harkar tsaro kenan. Banda harkar tsaro in ka ɗauka harkar diplomasiya, yau ƙasashenmu da kowace ƙasa hira suke ba irin da da ba ne. Da in ba horon shi ta yarda ma ƙasa ba kamar irin namu wanga Nijar da Burkina ba ki iya zuwa ki yi ki tattauna tattaunawa ta sirri da wasu ƙasashe kamar irin su Iran, kamar irin su China, kamar irin su Rasha, kamar irin su Korea. Ya zama cewa kun zamana kun tattauna baskan wasu abubuwa abin da ya shahi ta yi siyasar duniya, abin da ya shahi mu'amala, bai yiwuwa sai da incin horon shi. Sai ta ba da umarni. Kaga wannan igiya yau an katse. Banda wannan in ka ɗauko harkar noma yau alhamdulillahi tun da sojojin da suka zo shekara guda bayan shekara guda wannan an samu tsada ta abinci. Mai bayan haka nan akwai wani salo da ake cewa noman gandari A kowace jiha za ka tarra kamar gandari biyu, uku, huɗu wanda shinkafa ce ake hidda. Kuma kowa san cewa tun da aka wannan abin ya fara badawa shinkafa, yanzu da yanzu jika 10 za ka samu buhun shinkafa. Wanda shinkafar Nijar ko ina in ka tafi za ka same ta kuma za ka sai ta, za ka ci ta. Wanda haka nan suka yi dabara, kuma duk abin da aka yi na abinci na cikin ƙasa ba su bari ya hita, sai gwamnati ta sai shi ta sa shi cikin ma'adanai. Lokacin da talaka ke buƙata, gwamnati ta hiddo ce gashi na siye shi a wurin ku a dala 80 80 ko a dala 70 70, yanzu lokaci yayi, sai ta ce ku zo ku bani dala 60 60, ku zo ku ɗauka ku je ku yi noma. Kaga wannan dabara ce, sai ya zama cewa wani harkar abinci an yi maganin ta. Abin da shahi ma'adanai, kamar yadda ka aza mini wannan tambaya, yau babu wani harkar ma'adanai wanda ba ga hannun ƙasar mu ba yake. Abin da ya shahi uranium ne, abin da ya shahi petrol ne, abin da ya shahi duka wanda ka sani na ma'adanai, komi an maida shi na ƙasa a bisa takarda, kuma Nijar ke da inci da shi. Babu wani wanda zai cewa ka ai kaza ko ka ai kaza lokaci lokaci kaza. Idan ka ga wannan ba karaman ci gaba ba ne. In ka ɗauki kamfanonin mu na wuta, kamfani na ruwa, duka an maida shi na ƙasa. Babu wani bature da za ya ce a'a shi ke da icce shi ko kuma gashi. Kenan yanzu kuma wannan mu ne 'yan ƙasa ya kamata, wanda muke cikin lungu da saƙo na wannan kamfanin ya kamata mu kishi. Shugaban ƙasa a matsayin shi na shugaba ya yi bakin ƙoƙarin shi na ya maido wannan kamfanin su zamna mu. Kenan 'yan ƙasa wanda aka ce yau an baka nauyin ka zam kai ne shugaban kamfani kaza ko kuma kana cikin gaba kaza ta kamfani, kai ne ya kamata ka tsaya ka yi ka jajirce ka yadda ya kamata da wannan kamfanin ya yunkura ka ba mara ɗakumiya. Kenan wannan kaji abin da ya shahi wani hanyoyi, abin da ya shahi kiwon lahiya, duk wani abu da ka sa ana yin shi na gwaji a likita, abin da ake yi a jaka 10 raba shi aka yi tsaka aka ce a dinga amsar jaka 5. Duk abin da ake amsar jaka 20 a amsar jaka 10, duk abin da ake amsar dala 10 a amsar dala 5. Haka aka maida shi, kuma duk likita da ka tai haka nan ne. Ko yanzu abin da ya shahi makarantu, a yanzu haka nan da magana akwai wata babban makaranta da ake ginawa wadda bana ne aka ce a gina ta, a yanzu jiya aka je aka buɗe ta, wadda duk wasu zakakuran ɗalibai da aka sani wanda sun yi fice can ne za a kai su don su dinga karatun science, karatun kimiyya. To ba ɗaya ba ne ba biyu ba, wannan duka faɗin ƙasa an yi su. Kuma duk wani gini da aka fara na makaranta ba ida ba ko na asibiti ba ida ba, duk aka ba su umarni, duk zalla kuma sun ida su wanda aka tarra ba ida ba, sabi kuma ana yi. Kenan abin da ya shafi ma'aikata, a baya akwai koke-koke, amma kwanan ga wajen shekara wagga da aka yi ta ƙarshe da sauƙi. Kuma yanzu babu wanda zai hitowa cewa ma'aikaci ne na biyu gwamnati ba shi, duk zalla an ba kowa kowa a cikin haƙƙin shi yake. Banda haka nan wajen malaman makaranta sun ka ƙorafinsu, aka masa alkawali kai tsaye za a ɗauki ma'aikaci 11,000, duka malaman makaranta ne za a ɗauke su na dindindin, dacen kwantara giski. Kenan duka wannan jan ƙoƙari ne da aka yi. Ba a cewa ɗan adam baya kuskure, duk ɗakin ɗan adam akwai kuskure, kuma shi ne ke cika ɗan adam. Kenan wannan kuma kuskure da kuma wani abu wanda ya kamata a ƙara ƙoƙari, wannan muna kira da lalle ya kamata a ƙara jan ƙoƙari don ya zama cewa abin ya tai kamar yadda ake so.